Shigo mana gida ko sallama babu. Gidan musulmai ne, ko ka manta?
Na san gidan musulmai ne, amma abin da yasa ba zan yi sallama ba da zan shigo, na san azzalumai ne a cikin gidan. Shi yasa ban yi sallama ba da zan shigo.
Ya kamata ka san cewa baka isa ka shigo gidana kana gaya maganganu da ka ga dama ba. Idan kuma baka kiyaye ba, zan ɗau mataki a kanka.
Na san kai yayana ne, amma kimanka ta yayana ta zube.
Ni kake gaya magana?
Amma ka san zan iya ramawa. Amma abin da yasa ba zan rama ba, sai ka fito min da kuɗin gado na. Kuka zauna a kai da kai da wannan fakaran matar taka. Fantamawa da rayuwar ku haka kujerar nan take da laushi dama? Ko kuma forget. Yau kimanin wata 3 kenan ina binka akan ka bani nawa hakkin, ka bani gado na, amma ka ƙi.
Ai na riga na gaya maka tun a baya. Idan kana da yadda za ka ɗauki mataki wanda ka ɗauka. Ko baka da yadda za ka ɗau mataki ne?
Ai ba da faɗa na zo ba yau. Na zo ne kawai a bani dukiya ta nima in je ɗan fantama a rayuwata ma.
Ka fanta ma rayuwarka. Ba zan yi baka wannan duki da kake magana kai ba. In kuma kana da hanyar da ka iya karɓa. Yanzu ina kan bakana.
Ina da hanyar da zan iya karɓa. Shi za ka ci gaba da yi min shi. Ka fahimci me nake nufi ai?
An yi an gama, na cire ciki ba?
Abin da nake buƙata kenan.
An yi an gama.
Malle ikon Allah. Na yi maka alƙawari kayan maye, shisha pot, syrup, ƙwaya, sai na zama manajan su, tamkar manajan banki. Shi yasa muka fente gemun mu domin mu bambanta kanmu da mutane.
Oga, duk wani harkan kai saƙo sai na zama maka tamkar alhuda-huda wajen sauri domin isar da wannan saƙon.
Good boy. Sani Maliya ikon Allah! Money!
To ai ni da na ji an sallama a cikin gidanmu wai ana sallama da Tani. Na yi mamaki saboda ni ban taɓa tsammanin wani ɗa namiji zai zo ƙofar gidanmu sallama da ni ba. Da mahaifina kuma ya matsa, da na fito na yi tunanin zan ga tsuntsaye ne masu waƙe a ƙofar gidanmu. Amma sai na ga hankaku ne masu kwarmato.
Ke! Ki ba hankali.
Dakata. Bai kamata baki taɓa ganin mu ba, baki san mu ba. Ki dinga gaya mana irin wayannan munanan kalaman. Kafin mu zo gurinki, sai da na yi magana da mahaifinki ya bani izinin zuwa gurinki. Ƙarshe ma sai da na mai alheri na ba shi abin hasafi tukunna kafin na zo gurinki. Kin ga kuwa ina da ikon in yi abin da na ga dama da ke.
Dakata, mahaifi shi yake da right akan yarinyarsa yake iko da ita, amma ba ta ni ba. Da ni ita take da right ɗin da za ta nema kanta namijin da ya dace da ita. Don haka kai baka dace da ni ba.
Barka dai malam. Wallahi na zo ne in baku haƙuri dangane da abin da 'yar waje na ta muku. Wallahi yarinya ce ƙarama. Ku bar ganin wannan girman jikin, wallahi kamar jikina ne. Shekarar ta 18. Ba ta kai wani munzulin da za ta san me yake mata ciwo ba. Don Allah ku yi haƙuri.
Hakan da kai yayi daidai. Ba zan manta da kai ba. Kai ka sa ni a makaranta har na yi digiri na. Yanzu gashi na zama doctor kuma ina tare da kai.
Ko mai aka yi ni dai ba zan yi fushi ba. Haƙuri na zo na bayar.
Kai malam dakata. Usimaliya ran shi ya ɓaci. Babu mai iya tausansa in ba mu ba. Mu kaɗai ke iya tausansa. Saboda haka ka tashi ka fita.
To a taushe shi dai.
Sai mun ba zai tausu ba sai mun ga canji daga gidanka. In ka fita ka kulle mana ƙofa.
Abin da kai ya daidai. Hakan zai sa ya je ɗau mataki a gidansa.
Shi yasa na mar haka yi. Na gode abokina.
Haba baba. Ya kake so ka yi ƙoƙarin tarwatsa alkhairin da kai a rayuwa? Daga zuwa unguwa yanzu ka tarwatsa unguwan nan ka.
Mari na kika yi?
Kawo ka ce ne? In ka kashe shi kulle ka za a yi.
Sai me? To a kulle ni mana. Sai me in an kulle ni? Ya kamata ki fahimci cewa kin zama jinin da yake yawo a cikin jikina. Duk wanda ya rabe ki kowane ne shi. Ba tantama sai na raba su da rayuwarsa. Wallahi.
Ya kamata ka rinka sassauta fushinka saboda wata rana za ka iya rasa ni.
To shikenan. Idan kika mutu, ina fatan idan kika mutu da daddare, ni na mutu da safe, saboda kar ki samu wani makoci a kabarin ki ba ni ba. Ya kamata ki fahimci cewa ina son ki. Ina son ki. Anisa, ki tsaya ki saurare ni mana.
Allah sarki Anas ina. Allah sarki Anas, ina tsoron kan na rasa ka in samu damuwa. Allah sarki, Allah ya wuci zuciyarka.
Farin cikin raina sanki nake, ki zo mu je mu zauna tare. Ki yau saurare, zane miki hirar soyayya, zuciya ta yi sanyi.
Farin cikin raina kai na riƙe, mu je mu je ina saurare. Kar ka sauyin yare, ka ban haɗe ni zan baka zama, tattalin ka nake.
Kina da kyau irin na kwatance, sannan ga kikin iya zance, a zuciya ta kin wuce duk wata ƴa mace. Kula da ke a na ƙudirce, yamma da safiya da maraice, na cinye lokaci na agunki na gwammace. Ana ta ce da ni na zuci, a kan ki ban gudun a kira ni mijinta ce, na baki majanyi.
Farin cikin raina kar ka ji komi, ni da kai zan tabbata rayuwa ta so da ƙauna mu sha kurmi. Rayuwar ta kan zama lami, rada duk ban tare da kai na kan jika ta tamkar mai azumi. Gare na aika na da mukami, nisan ka ya fiye mini taskar dirhami, na riko da masoyi.
Ina cikin kaɗaici mai tsanani, bani ji ido na baya gani, farin cikin rai dai nesa da ni. A san ki dan ni kika ware wani, yanzu zuciya kika sara wani, ba zato ba kuma tsammani. Ke ce sinadari, ke ce laƙani, ci wani zuciya ke ce magani, juyo farin idan kike dube ni.
Da sanki ya buku wani sashe. Ni rayuwa ta duk da ke zan ƙarashe, na daina bulayi.
Tuno kama kawai kan sana a shauki. Me kake so ne maka kai na mallaka wa ruhi na da jiki. Kai kaɗai kake ban sauƙi. San ka in ya zafafa zuciya ina jere ko in yi haki. Kullum dare na kan yi mafarki. Na gani ne da kai a cikin wani dausayin ƙauna mai sanyi.
Farin cikin raina karki wuce, ki zo mu je mu zauna tare. Kar mu yi ware, dawo gare ni in na rasa ki garan babu mai ban sanyi.
Farin cikin raina kai na riƙe muje muje ina saurare. Kar ka sauyin yare, ka ban haɗe ni zan baka zuma tattalin ka nake.
Kin yi wani sunkuyi da kai kamar mutum ne arziki. Kina ji ko? Ba zan yarda da wannan sakarcin ba. Ni ba mutumin banzana ba ne. Kina 'yar musulmi, yau ya zo ya fita da ke, gobe ya zo ya fita da ke, na zauna ina kallon ku kenan? To ba zai yiwu ba. Ki kasa kunne ki ji maganan da zan faɗa miki. Wallahi zan haɗa ki da mutumin kirki, don wannan bai zama mutumin kirki ba, ya zama mutumin banza. Ya zo yana ɗaukan ki yau daban gobe daban. Wannan wani tarbiyya ce? Kina 'yar musulmi, kina 'yata, kuma in tsaya ina kallon ku? To ki ji da kyau, wallahi ba zan yarda da wannan sakarcin banzan ba. Kin ji na gaya miki ko?
Ka gani ni abin da nake tunani, idan kama babanta bayani sai fahimta, tunda ka gani na yi na yi abin ya gagara, ko ba haka ba?
Zan je in same shi mai magana, duk yanda muka yi zan zo in gaya ma.
In mata aka yi ne, ke ma 'yar hanya ce?
Kai malam, baka isa ka zo nan yanda muke zama ka ce zaka ci mun mutunci ba. Wannan yarinyar ba sata bace.
Waye kai?
Kai waye?
Ni kake gaya ma wannan magana?
Kai waye? Kai Me za
Kake gaya ma wannan magana?
Ba ka da hankali ne, me haka?
ka yi?
Ka zo ba sallama ba sannan ku kawai ka zo ka same shi za ku kawo mana hayaniya a wannan wajen.
Me za ka yi?
Kai waye kai ma?
Za ka zo muna zaune za ka ɗaga mana hankali. Kai waye? Me kake da gari?
Ka san waye ni?
Kai ka san waye ni? Ka san waye ni? Ba laifinka ba ne. Wallahi laifin yan uwana ne. Idan ba haka ba kai baka isa ka zo inda nake zama nake hutawa ka ce za ka ɗaga min hankali ba.
Na ce ba za a cire ba saboda cirewan ya yi yawa. Kamata ya yi yanzu mu tuba, mu koma ga Allah mu yi aure.
Aure? Da ni? An gaya miki ni zan aure 'yar iska ne? An gaya miki ni ɗan iska ne zan aure 'yar iska?
Ni kake faɗa ma ni 'yar iska yanzu ni ce 'yar iska? Ni ce 'yar iska? To in ma ni 'yar iska ce, iskancin wa ya ɗaura ni akan turbarsa? Ba kai ka ɗaura ni akan hanyar shi ba?
Mahaifinki ne sa ki a cikin wannan halin saboda kwaɗayi da dogon buri irin nashi.
Cabɗi can. Lalle kuwa ashe wanda ya mutu zai dawo duniya ya ba da labari.
Wato biki sani ba, wannan lob ɗin da nake bugawa. Ce ma a ce ne. Ki san da nake kiran ki Anisa nan sai a dinga kiran ki Anica. Allah ne ki gaya ki. Eh, to ya ke fa me zaki kira ni?
Me suna?
A'a. Anas, an fito ne?
Na fito ya sannu.
Ya to aka yi ne za a fita ne?
Eh, zan fita ne wallahi, ina son ɗan shiga cikin gari zan je duba wani abu.
To shikenan babu damuwa, mu muna da gida.
Shikenan. Sai na dawo.
Yawa. Kin gani? Anisa baby.
Ya haƙuri.
Wallahi na ga mutuwa zan yi.
Ya haƙuri ta ni.
Ba za ki mutu ba insha Allah. Allah zai mana magani, ki shiru.
Usi Maliya ko Usi Bahar Maliya kake, na fi ƙarfinka. Billahi lazi na fi ƙarfinka. Ni za ka ci wa mutunci? Eh?
Dakata. Kar ka zo nan kana ɗaɗɗaga min murya. Ai abin da kuke buƙata ne na kai muku har gidanku. Don haka na samu abin da nake buƙata daga gidanka. Ka fita a
Aikata abin da ne muke alƙawarin zan aikata. Abin da ya kawo ni kenan.
Me kake nufi?
Ina nufin na zo in kashe ki. In kashe shi, in kashe kaina, sai in ga wanda za a kama.
Allah ya sauke na auri mutum dabba irin ka wanda bai san darajar nawa mutum ba. Lalle mahaifina ya gaskiya, kai ba mutumin kirki ba ne.
Ha! Kai! Kai! Ashe baka da hankali? Za ka shigo har cikin ɗakin matar tawa ka ce za ka ci mata mutunci? Wallahi baka isa ba, dan ba zan taɓa yadda da haka ba.
Shikenan, ni ma da kake gani na a tsaye a nan ni ba dan uwanka ba ne. Zan manta cewa ni dan uwanka ne. Na zo ne ɗauki fansar masoyiyata daga kwaci.
Aw, dama kai ne ake gaya min kana mata barazana ta rayuwa? Kai ne kake hure mata kunne? To bari in gaya maka, wallahi tallahi akan Anisa zan iya datse dangantaka da ke tsakanina da kai na yan uwantaka. Kuma bari in gaya maka, kai ba kowa ba ne a gabana illa banza maƙiyina.
Shikenan, duk abin da ka faɗa na yadda. Ni ma ina so ka san cewa yau na datsa dangantaka yan uwantaka da ke tsakanina da kai. Na zo ne na kashe ta, na kashe kaina in ya so ta zama matata a barzau. Abin da ya kawo ni kenan ka ganna a tsaye a nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La hawla wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gaskiya lokaci yayi da ya kamata na bar garin nan. Idan ba haka ba za mu samu matsala ni da dan uwana. Wannan abin da na gani a mafarki zai iya faruwa da gaske.
Anas, dalilin da yasa na kira ka nan ba wani abu ba ne saboda na tsara ina so ka fara bin fatakenmu domin kai ma ka fara fita zuwa fatauci.
Haka ne. To da farko dai ka yi haƙuri da ƙaryar da na yi maka. A gaskiyar magana shine ban zo gidan nan da niyyar zama ba.
Idan kina so ki ga fari a fuska ki ga dariya.
Baba!
Inna lillahi. Baba! Me gida? Kin ga irin ta ko? Kin gani ko?
Bayan munanan maganganun da kika faɗa mun, likita ya ce na kamu da hawan jini, kuma bai so a rinƙa faɗa mun maganganun da za su ɓata min rai. To amma tun da wannan yaron Ashir ya fi ni a wajenki, ya sauya miki tunaninki, shi kike gani ba mahaifinki ba, to na riga na sa muku ido. Ki je, ba abin da zan ci a tsakaninku da shi, tunda dai Ashir ya fi mahaifinki.
A'a baba, don Allah ka yi haƙuri. Duk abin da na ma ka yafe min. Wallahi na ɗau alƙawarin duk abin da ka ce in yi zan yi.
Kin tabbata? To Allah ya miki albarka.
A baya akan ƙanwata Talatu tare da saurayinta Ado Santsi.
Kai, me ta Tsaya. Ko shashayan naki ya fara gaya miki ƙarya ne? Kai, harka mu gani?
Ai sai ka zauna ko?
To ba nan gani mana tukunna.
Ka zauna. Wani in baka.
Dan Allah ki bani, ya haƙuri bani.
Ai ni daɗi na da kai masifa.
To zauna, zauna.
Yanzu gashi ka zo ka fara bala'i, ka fara masifa.
Zauna, zauna, zauna.
Haba.
Harka. Daban da na ga kuɗin nan ai na daɗe. Gani nawa ne? Ki bani mana in taɓa ni daɗi dan Allah. A baki ko bani mana da Allah.
Me zan baka?
Ban taɓa su.
Ba zan bayar ba.
Ba zan bayar ba. Ai da na shigo masifa ka tare ni da shi.
In taɓa su in ji daɗi.
To gashi. Kawai ba magana ba komai, ka zo ka fara masifa, ka fara wannan, ba ma ka bari mi magana.
Daman kin san jisa-jisai na sun lalace. Shagon Habu abin hajiya zan je in sai jins uku da t-shirt ɗin gwanjo guda biyu.
Allah?
Allah. A ke in kin ƙara samuwa kya siya.
Au, kana nufin banda ko sisi a ciki kenan?
A ba ki da shi. Wancan kuma menene a ciki? Kai?
Abubuwa ne na siyo mana.
Wani alaji kika kwashe wa kafa haka ne?
Wallahi kai dai. Wani gana ne. Wai shi wani Alhaji wai baka fushi.
Ba ka fushi?
Eh, na ce ni ma ai ba na fushi.
Kaza ce ai.
Tashi ka ci ka ci ka ci ka ci ka ƙoshi.
Eh lallai. A ke fara cin kazan da ni bari in fara da wannan.
Allah.
A'a, Talatu yar baba. Yar baba.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Wannan shine yadda ake karrama bako in ya zo. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
To baba, da ka ɗan zauna mana.
Yawa. Eh? To.
To baba, me ke tafa da ku?
Eh, wato abin da ke faruwa, Talatuwa ne na zo na same ta hankalinta a tashe. Shi ne ma na ga hankali na ya tashi, na ce yar baba menene ya faru? Ta ce wai kwana biyu bata ganka ba, an ta buga ma waya ba ka ɗagawa. To shi ne na ji hankali na ya tashi, na ga ba zan iya zama ba sai mun zo mun neme ka mu ji halin da kake ciki.
Allah sarki, wallahi lafiya ƙalau baba. Na yi tafiya ne kuma na bar wayoyin a gida. Na je Saudi German, daga nan kuma na bi Saudiya na ɗan yi aikin umara. To ai har na sa kama a cikin addu'a.
Allah sarki, Allah sarki. To alhamdulillah tunda ka dawo lafiya. Mu da ma burin mu kenan. To ke yar baba gashi ya dawo. Kai mun na mana.
Dama ai dan in ganka ne kuma da.
Kuma gashi na zo sai na kaman ita bata ci ba, don na ga naman a gaban ka kai ɗaya.
Eh wallahi na dan cika dan dai ba yawa ne.
Ko to ko a je a ƙaro muku ne.
Eh to ba laifi in za a
A'a, rabu da shi.
Ya za ki ci a rabu da shi? Akwai fa, akwai kaji a nan gidan cikin firij, in ka ce a ƙaro sai a ƙaro.
Dama can an hana shi cin irin wa'annan abubuwan.
Ka rabu da yar baba. Wa zai ki daɗi? Ai da wahala ya kashe ka, wanda daɗi ya kashe ka.
To yanzu dai maganar yar baba za a bi ko maganar baba?
A to shikenan, tunda ta shikenan ƙyale, shikenan, a bari, a bari.
To shikenan.
Eh to mu za mu koma.
To ai to babu damuwa, yanzu bari sai in ɗauki kin mota sai in kai ku ɗan kunna ma AC ko baba?
Eh za mu koma. A to ba laifi. Ba laifi ai. Ba laifi.